Nan Boko Haram da ISWAP sun zo sun tada wannan garin gaba ɗaya, garin da akwai mutane 20,000, 30,000, ba kowa jiya muka zo. Mun hada ƙarfi da ƙarfe, mun zo da sojoji, sojoji sun yi ƙoƙari mun sake doka wannan garin. Ni da kaina na kwana nan garin don saboda in ƙarfafa mutanen garin cewa gwamnatin Borno tana tare da su. Sojoji sun kara mutane, mu ma mun kawo musu yaran mu masu kwaza wanda ana ce mishi Civilian JTF Hunters da vigilante. Mun hada musu kuma mun kawo musu kayan aiki. Wato a cikin ƙasar Marte akwai garuruka ya kai 300, amma yau gari talle muke da shi. In gari gudan nan ba za mu riƙe ba, to me amfani shi? Yaran nan me zai faru? Za su je su shiga Boko Haram, za su je su shiga ISWAP. Don saboda haka ina kira da federal government, ina kira da Nigeria, gwamnatin Nigeria, a tashi a tsaya mu tabbatar cewa kasanmu na Borno State da Nigeria gaba ɗaya gari ɗaya ba za mu bar ya shiga hannun Boko Haram da ISWAP ba. Insha Allah mu kuma za mu tsaya. Na gargaɗi ma jama'a mutane gari su masu sa su tsaya, don saboda in mun yi rauni fa ba za mu ya mu riƙe garin nan ba. Wasu barayi ne kawai. Za mu sake zuwa mu riƙe sojoji na a fili na federal government da kuma sojoji a tabbatar mana cewa garin mu tal da ya riga cikin Marten nan, kar su bari garin nan Boko Haram ya kwashe shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله القائل إن الله يأمر بالعدل والإحسان. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد القائل سبعة يظلهم الله يوم لا ظل إلا ظله الإمام عادل. ‘Yan uwa musulmi, dole ya wajaba, wasa suka ce yabon gwani wajibi ne, dole ne gwani yabon gwani. Shi mutum bai cika 100 ba, kowane mutum kullukum khata'un wa khairu khata'un at-tawwabun. Amma dai hakika ya wajaba a jinjina wa wannan bawan Allah Professor Babagana Umara Zulum, kuma a taya shi da addu'a, Allah ya karfafe shi, Allah ya dafa masa, Allah ya shiga cikin lamarinsa. Ba don komai ba, inda muna da shugabanninmu suna da kishi irin nashi a kashi 100, a kashi 100 in suna da kashi 10 ko 20 ko zuwa 30, kar ka ba su 90% a cikin irin himma da kwazo da wannan bawan Allah yake da shi. A cikin kashi 100 inda suna da kashi 30, a kasan nan ba za mu sha wahala ba, a arewa ba za mu sha wahala ba, ba za mu sha wahala ba. Yanzu ka duba fa, Marte ne aka je aka kori, aka fatattaki sojojin, aka kwashe makamai, aka kori mutanen garin. Amma ya tashi ya tara sojoji da 'yan bijilanci da 'yan kato da gora da waye, duk ya tafi garin Marten. A cikin garin ya kwana, a cikin garin ya kwana. Wane gwamna ne zai tashi 'yan bandits ko Boko Haram sun kori mutanen ba a cikin Maiduguri fa, a kauye fa, ko bataliya nawa ka bashi wa zai yadda ya je kwana daji? Kaga wannan shine shugabanci, wannan shine adala. Allah yana cewa wa aqsitu, bi adalci, inna Allah yuhibbul muqsitina, saboda shi Allah yana son masu adalci. Shi Allah ce inna Allah ya'muru bil adl, Allah yana umurta da adalci, yana umurni da ayi adalci. Saboda haka Allah ya gafarta masa kurakuransa, ba ce shi 100% ya kamuli ba ne, ba wani cikakke in banda manzon Allah. Amma dai yau kai ka san ko cikin Maiduguri ka shiga ka zagaya ka fita, kawai bawan Allah nan ya kai ka sallama masa.
Ya kai ka sallama masa a duk wannan yaki da boma-bomai da wayannan fitintunu. Amma in ka je Maiduguri, ya fi state da yawa da ba a yaki ba a komai. Ya fi. Saboda irin ayyuka da yake yi bayan wannan fitina da bala'i da kashe-kashe da bindigogin. Idan ka shiga Maiduguri zaka ce ba a nan Maiduguri ake yakin ba, ba a nan Maiduguri aka yi Boko Haram ba. Duk wani abu na ci gaba bawan Allah nan yana kawo shi. Saboda haka irin wayannan shugabannin idan kuka samu, to ya kamata ku gode wa Allah, ku taya su addu'a. Inda suka yi kuskure kuma ku fito ku faɗi cewa guri kaza ka yi kuskure. Na faɗi kurakuransa ya kai sau biyu ko sau uku, amma ban taɓa kushe shi saboda bai kyautata wa jama'a. Ban taɓa kushe shi ba saboda bai ɗauki matakan da ya kamata ya ɗauka ba. Da matakan da yake ɗauka wannan, inda federal government tana bayansa 100 bisa 100, wallahi tallahi da yanzu Boko Haram ta kare a jihar Maiduguri. Amma in al'ummanmu, kwakwalwanmu bai juya ba, muka tashi muka mara masa da addu'a da bashi support, in Allah ya yarda za mu cimma burinmu, kasarmu ta Maiduguri zai zauna lafiya. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Akwai mutane guda bakwai da Allah subhanahu wa ta'ala zai inuwantar da su a ranan da babu wata inuwa sai inuwar al'arshi. Farko a cikin mutane guda bakwan nan, farkon wanda manzo Allah ya ambata shine al-imamul adil, shugaba adili. Shugaba adili. Ka duba fa, ko rabon abinci ake bayya cewa a da kansa zai shiga, shi ma yana rike da dukiyan ko shinkafan za a raba wa kowa nasa. Saboda ya san halin mutanenmu, in ma ka wakilta din ba za a bayar ba. Haka za a je a yi aranji, in mutum 10,000 ne, in 20,000 ne, in shinkafa buhu ɗaya ne, kowa ya samu buhu ɗaya, a bashi 10,000, 20, 30. A haka ya mai da mutanen local government na Maiduguri gaba ɗayansu zuwa garurukansu. Amma gashi yanzu ana so a mai da hannun agogo baya. Kaga yanzu abin da ya faɗa, ya ce a Marte ɗin, local government ne fa Marte ɗin, duk garurukan da yake kauyuka, da yake kauyukan duk an kwashe su. Duk ba sa nan, ba sa nan. Duk wani gari da yake, ya ce Marten ne kwaya ɗaya ya rage. Ya ce to in dai Marte kwaya ɗayan in shi ya rage, to me ya rage? Me ya rage mana? In dai shi kwaya ɗayan, in ba za mu iya kiyayewa ba. Ya ɗauki sojoji da waye-waye ya je ya karfafa mutanen garin. Bari ku ji abin da yake faɗa a harshen Barbarci.
Ala sidiya bula da kolin su kurin ba. Kada ade road masata. Ande road mataye. Am gila kada. Kam gana batiye. Kolle am gila da bana zan bawo. Yero askirnyana wanda yaro inamno. Ada mara nyandi akururo katiko. Nyandiro kuru gullu kana ala isidiya cinye tanyen ne. Kata katiyarin aure ne tiya ndiya sabsin sabcin biyar wala na wa nalan gonya har sadiro gana ya. Ala isidiya ala gulle nasartan bawo. Kuro ala ngoro de yireye.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ala isidiya bula da kolle su kurin bawo. Kada ade road masata. Ande road mataye. Am gila kada. Kam gana batiye. Kolle am gila da bana zan bawo. Yero askirnyana wanda yaro inamno. Ada mara nyandi akururo katiko. Nyandiro kuru gullu kana ala isidiya cinye tanyen ne.
Kate-kate adǝn awo done diya andiya sabcin bero wolono ma nalan gonye har fadǝro gǝnaya. Ala isitiya, Ala gulle nasartan bawo. Kuru Ala ngoro de yirayya.
Alhamdulillah. Ala ga wayo jamande Borno. Ayyo kamma da kozǝna dǝ gade mani. Sai ye rodu ma sata ande rodu ma taye. Ane kawurinzǝ dǝ. Rodu nduyo so palli man dumaro sifiya ro sadi ndumaro. Ro follong dǝ man ndu soro sadi. Ro follong dǝ ma. Annan kadro num kongata num karashin ba dǝ shi ma amso da layajin. Kuru gwamnati dǝ support jaman zuduro saiye awo doyin kǝlanza soruyin ma gwamnati ya sairo sannar cin no wolono ma. Rodu nda so soballi ma. Kuru saiya ya numin dǝ ma. Saiya ya numin dǝ ma. Kullu nafsin za'iqatul maut. Balle nyi doyin biwunum ba ayawunum ba nya kamme kǝla cana nyi shahid. Kam do biya kawai nan mama isin yoro nya bundun baksi lejin da leje ya she ala nya sorinya. Amma ya gile nda wusuron zan amdo sata ne. Nda wusuron zan. Ha? Nda wusuron zan sata buru sasakin ka soja isana mo da buru sasakin dawo. To saboda haka 'yan uwa, wannan yanzu abin da yake magana a cikin nan. Ya ce su ma rai ne gare su, mu ma rai ne gare mu. Ya ce ku zauna a garinku, za mu karfafe ku, kar ku je ko'ina. Kaga wannan shi ake ce ake neman shugabanci. Ba wanda aka bai a abin nan sifiyan rayuwa. Ba wanda aka bai wa sifiyan rayuwa. Kowa ransa guda ɗaya ne. In dan ta'adda ne ransa shi ma guda ɗaya ne. In dan Boko Haram ne shi ma ransa guda ɗaya ne. In dan ISWAP ne ransa guda ɗaya ne. Inda kuma za ka tabbatar da haka ɗin, Shekau da ya mutu, ai ba a sake samun wani Shekau ba, sai dai kuma wani abu nan, sai dai a lahira. Saboda ransa guda ɗaya ne. Yana mutuwa shikenan ya tafi. Ba sake jinsa ba, ba sake ganinsa ba. To kowa ma haka ne. Walau kanat duniya tadumu li ahliha lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya. Inda a duniyan nan akwai wani wanda zai dawwama, to da manzon Allah ya dawwama. Kuma duk ta'addancinka dukka akwai wanda suka ninninka ka. Ina Fir'auna ba ya tafi ba. Saboda haka ƴan uwa, mutane al'ummarmu na jihar Borno, mu tsaya da addu'a. Kaga abin da ya faɗa nan, ya ce kuma za mu sake tsayawa akan addu'a. Addu'a'u saiful mu'minina. Addu'a ita ce takobin muminai. Kuma alhamdulillah, wannan jihar Borno mun san cewa addu'an nan ita ta rike shi. Saboda haka, ɗan uwa musulmi, abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa shine khiyaru a'immatikum allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum. Zababbun shugabanninku, mutane wanda su ne suka zama mutanen kirki, wanda su ne zababbu, su ne wanda tuhibbunahum, ku al'umman ku ke son sa, wa yuhibbunakum, su ma suna son ku. Wannan shine shugaba. Shugaba na kirki shine al'ummansa suna son sa, suna yi masa addu'a, suna yi masa fatan alkhairi, shi ma kuma yana son su. Shi yasa inda zaka ɗauka misali, a ce gari ne sojoji ma sun gudu sun bar garin, al'umman mutanen garin duk sun gudu, ya ce ba inda za a je, shi da kansa ya je ya kwana a cikin garin. Kuma wannan ba shi ne farko ba fa. A'a, wannan ba shi ne, ya sha zuwa kauyuka daban-daban, wanda a lokacin Boko Haram na farko ma mai ƙarfi ma ya sha ya je ya kwana. A Baga ma ya je ya kwana, zan sa muku bidiyon ku gani. Wani gwamna ne zai yi muku haka? Wanda fa idan an kashe mutum fa ko ta'aziyya ba za ka ji ba. Ta'aziyya a fito a yi a baki, shugaban kasa ba za ka ji ba, gwamnoni ba za ka ji ba. Amma shi zai je ya kwana. Shi yasa manzo Allah ya ce, "Khiyaru a'immatikum." Zababbun shugabanninku mutanen kirki, allazina tuhibbunahum, wanda kuke son su, wa yuhibbunakum, su ma suna son ku. Wannan ku fahimci karatu ana. Da yawa cikin shugabanninmu, mu muke son su, su ba sa son mu, su ba sa kaunar mu. Da yawa su ne aksar. Saboda wani in ka zabe shi ya tafi ma ba za ka sake ganin sa ba. Wani duk al'ummanku da ake kashewa da waye-waye, yanzu ka duba fa, kwanan nan bai daɗe ba, Kuma Allah ya sake tona musu asiri kwanan nan, wasu senatoci daga Kebbi wanda kullum ana kashe al'umma ku, wai sun yi decamping daga PDP sun tafi wani party. A bisa wani sharadi, a bisa wani daɗi aka ji? Kuma gashi ba su tafi ko ina ba, cikin yau shekaran jiya kuma sun fito ana tataburta. Saboda ba dan Allah aka yi ba, personal interest su ne suka kare, ba dan al'umman su suka yi ba. To shine khiyaru a immatikum dun shine tuhibbunahum wa yuhibbunakum, kuna son su, su suna son ku. Amma ku kuke son su, su ba waina ba shugabanni ba ne, mutanen banza ne. Wa tusalluna alaihim, kuna yi musu addu'a. Kuna son su, suna son ku, ku kuma kuna yi musu addu'a. Allah ya kare su, Allah ya kiyaye su, Allah ya dafa musu. Shine wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, su ma suna yi muku addu'a. Wannan shine khiyaru a'immatikum. Wa shuraru a'immatikum, fasikan shugabanni, malalata, ashirarai na shugabanni, allazina tubgidunahum, wanda kuke son su, wanda kuke kin su, wa tubgidunakum, su ma suke kin ku, kuma ba kwa son su, su ma ba sa son ku. Wannan su ne ashiraran shugabanni, su ne ashirarai fasikai mutanen banza, babu al'ummansu a gabansu, babu. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna sine musu, su ma suna sine muku. Kullum kuna sine musu, su ma suna. Kaga yanzu a ciki muke. Amma dai duk rashin adalcinka, duk fajircinka, ka tabbatar da wannan a bangarori kashi 100 kusan 85 zuwa 90 ya kyautata wa al'ummansa, ya kyautata, ya kyautata. Kuma ba abin da ya sa kenan, idan mutum in yayi a farkon tenuwansa har yau bai gaji ba, yanzu yana neman shekara 7, ya yi shekara 4 ya kare, yanzu ya yi shekara 2, yanzu ya yi shekara 6, har yanzu no going back. To me ya wuce wannan? Ku je ku ji bayanan da yau ya yi da safe. Ba kowane gwamna ne ya isa ya faɗi wayannan maganganu. Ya ce akwai 'yan leken asirin 'yan ta'adda cikin sojoji da 'yan siyasa. Ma'ana akwai mataimaka ga Boko Haram a cikin 'yan siyasa da kuma sojoji. Waye ya isa ya faɗa wannan magana? Kwanakin baya ma ya fito ya irin wannan magana, har federal government suka yi masa raddi. Saboda haka duk lokacin da baka zama jarumi ba a shugabanci, bai kamace ka ba, ka sauka ka baiwa wani. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa allazina tubgidunahum, shugabanni ashirarai fasikai su ne wanda ku ba kwa son sa, su ma ba sa son ku. Wa tal'anunahum, kuna la'antan su, kuna sine musu. Wa yal'anunakum, su ma suna sine muku. Qala kulna ya rasulullahi, sasa ba suka ce afala nunabizuhum, shin mu yake su ne? Qala la, kada ku yake su. Ma aqamu fikum salata, muddin in suna sayar da sallah a cikin ku, to kar ku yake su. La ma aqamu fikum salata, la, in dai muddin suna sallah. Shi yasa wannan abin da yake faruwa da mu a jihar Maiduguri sai dai mu je mu ɗauke shi a jarraba. Allah ya jarrabe mu, kuma Allah da ya aza mana shi zai ɗauke mana. Yanzu dai gashi nan fa, duk wannan magana da manzo Allah ya yi, sahabbai suka ce afala nunajizuhum, shin mu yake su ne? Manzo Allah ya ce a'a, kar ku yake su in dai suna sallah. To da Allah, kai mai akidan kashe mutum, ya za ka yi kaje mutum ƙarshe fa yana masallaci fa za a je a sabo wani faɗin fa garin musulmi ko kiran sallah ka je ana yi, to shari'a bata dama baka dama ka kai musu yaki ba. Bale gari da masallaci da somai, ƙarshe ma za ku je ku dana bom din a masallaci, ka ce kuma wai kai kana yi ne aikin Allah. Abadan uwa, abadan uwa, ku ji tsoron Allah, ku bar al'umma su zauna lafiya. Ku bar al'umma su zauna lafiya. Me ribar ku? Yau shekara 15 wani riba aka samu? Wani ma din fa a hanya fa za a je a dasa bom a hanya fa.
Mutum baka san shi ba, from nowhere ka je ka dasa ma ya mutu. Wani a kasuwa, yara da mata su mutu, ka ce wannan dukkan musulunci ne. Haba haba. To saboda haka yan uwa musulmi, bari mu sake sa muku bidiyonsa wanda ya tafi Baga tun a wancan tenuwa.
You will see where they were.
I'm not going back to the town.
No, No, it's not sure.
And I'm not afraid. I can sleep if you want. I can sleep inside Baga town.
Yes, If you want to do that,
Nothing will happen to me. But the fact remains is that there is no Boko Haram inside Baga.
If you want to do that now,
If there are 10 people Boko Haram, what is there? We can clear them. 1,181 soldiers, 75 officers.
I told I told you, If you give me 30 minutes, that Baga town is not a problem.
We can go inside Baga town. What happened? Then take over Baga.
We have taken over.
You can take over Baga so that our people can go back.
We have taken over.
As long as you are in my
You will see where they were.
I'm not going back to the town.
No, No, it's not sure.
And I'm not afraid. I can sleep if you want. I can sleep inside Baga town.
Yes, If you want to do that,
Nothing will happen to me. But the fact remains is that there is no Boko Haram inside Baga.
If you want to do that now,
If there are 10 people Boko Haram, what is there? We can clear them. 1,181 soldiers, 75 officers.
I told
We can go inside Baga town.
I told you, If you give me 30 minutes, that Baga town is not a problem.
What happened? Then take over Baga.
We have taken over.
You can take over Baga so that our people can go back.
We have taken over.
As long as you are in my
You will see where they were.
I'm not going back to the town.
No, No, it's not sure.
And I'm not afraid. I can sleep if you want. I can sleep inside Baga town.
Yes, If you want to do that,
Nothing will happen to me. But the fact remains is that there is no Boko Haram inside Baga.
If you want to do that now,
If there are 10 people Boko Haram, what is there? We can clear them. 1,181 soldiers, 75 officers.
I told
We can go inside Baga town.
I told you, If you give me 30 minutes, that Baga town is not a problem.
What happened? Then take over Baga.
We have taken over.
You can take over Baga so that our people can go back.
We have taken over.
As long as you are in my
Ya Allah, muna roƙonka wannan bawan Allah ka kiyaye shi da ismin da ka kiyaye Alkur'ani mai girma, wanda barna ba za ka bari ta shiga cikinta ba in cikin faɗinka, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ya Ubangiji, da abin da ka kiyaye Alkur'aninka, Allah ka kiyaye wannan gwamna, Allah ka kiyaye jihar Borno da al'ummanta. Ya Allah, da abin da ka kiyaye garin Makka, haraminka, wanda ka ce wa man da halawu kana amina. Ya Allah, ka aminta mutanen Maiduguri, Allah ka aminta wannan bawan. Ya Allah, ka kiyaye jihar Borno da al'ummanta, da musamman wannan shugaba namu Professor Babagana Umar Zulum. Allah ka kiyaye shi da abin da ka kiyaye birnin manzan Allah. Ya Allah, ɗan uwa musulmi, yau inda shugabanninmu haka suke, za mu sha wahalan da muke sha. Yanzu wannan fa suna kan tafiya ne fa, ‘yan Boko Haram din suka fito suka fatattake, ya ce shi ba zai koma ba, ya ce yau sai ya kwana a garin Baga. Ka duba fa, in ka gan shi za ka ɗauka wani lebura ne, ka dubi singletin da yake jikinsa. Ya ce ba zai koma ba, ya ce a Baga zai ta, dole al'ummansa su koma Baga. Ya ce ba wani Boko Haram a cikin Baga, garin Baga. Sannan sai ka samu wani shashasha, wani wawa, wani dakiki, kawai ya kafa kyamara wai yana magana akan jihar Borno. Kai da baka san komai ba, Allah yana cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna. Da zunan na gani wani Aminu J Time ne ko wane ne, wai shi da wani yaro soja suke ta maganganu. Abin haushi, in mafaɗin magana ya zama wawa, ai masu sauraro ba wawaye ba. Kai Aminu J Town, kai me sunan shi, kai ɗan jarida ne, da inda kai da jarida da ka kama shi ma. Amma da yake ba aikinka bane, kawai ku abin da kuka sani ya za ku yi ku tada rigima da fitina a kasa. In ba haka ba, shi wannan shi soja a ƙarƙashin wa yake? Ba a ƙarƙashin state government yake ba soja. Soja a ƙarƙashin federal government yake, ɗan sanda ma a ƙarƙashin federal government yake. Ba gwamnan da yake da ɗan sanda, ba gwamnan da yake da soja. Idan wani abu ya same su, idan gwamna ya taimaka musu, wannan personal nasa ne ya taimaka musu, ba ma hakkinsa ba ne. Ba hakkinsa ba ne.
Kaji kuma wai yanzu za gwamna ne zai zo ya taimaka musu suna kwance a asibiti, ya ba wannan 250, sannan ya sallake wannan ya ce ba dan Babarbare ba ne, ba za a bashi ba. Kai kuma wani irin jaki ne? Ai ya kamata in za mutum wawa ya yi magana, ku saya ku bincika, wane ta yaya hakan zai faru? Kai ai soja ne, soja kuma ba a maganan kabilanci a cikin soja. Ko kai Babarbare ne, ko kai Bafulatani ne, ko waye, soja soja ne. In kuma wani ne a cikin mutum, a cikin ku ne wani ya ci maka hakki, shugabannin ku ne, amma ba a jihar Borno ba ne. A matsayin sa na soja, wai shi ma Babarbare. Ai lokacin da kace kai soja yanzu ba a maganan barbarci, ba a maganan kabilanci. Kai a yanzu kana under property na gwamnati ne kai. Sai dai in akwai iyayensa ko danginsa suka kawo masa gudumawa, wannan kuma wani abu ne daban. Saboda haka in za ku yi wasu maganganun, ku fito kuna challenging da akwai wani malami wawa shi ma ko ɗan Kano ne. Gwamnan Zulum, mun baka shawara kake na waje, wai gwanin iya kallo ko me yake cewa, na waje shi ya fi gwanin taka. Wanda inda zai shiga fili kuma ba abin da zai iya yi, amma yana waje yana kallo na shi ya fi kowa, baka sa na ba, kai ka sa na, har yana zagi. Saboda haka shi yasa Allah ke cewa fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. A ɓangaren security, a ɓangaren zaman lafiya, wannan bawan Allah ya sadaukar da rayuwarsa. Kuma a tarihi, tun a zamanin SAS aka fara Boko Haram, har mai gidansa Kashim ya zo ya yi shekara 8, ba a samu jajirtaccen gwamna wanda ya sadaukar da rayuwarsa saboda al'ummansa irin Professor Babagana Umara Zulum ba. Sai dai a wani ɓangare in ya yi kuskure, wannan kuma wannan ba dama shi ɗan adam ne. Amma dai a iya saninmu, kai ba ma Maiduguri ba, kaf ƙasar Nijeriya ba a samu jajirtaccen mutum akan al'ummansa, ko shi ne shugaban kasa ko shi ne gwamna, ba a samu irin Babagana Umara Zulum ba. Ba a samu ba. Ba a samu ba. Saboda haka abin da ya kamata 'yan uwanmu musulmai musamman na jihar Borno shine mu ɗauki abin da ya faɗa, shine mu saya ga addu'a. Kullun yusibana illa ma kataballahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Ud'uni astajib lakum. Saboda haka mu roki Allah, Allah zai yaye mana. Mu muke kan gaskiya, mu ake zalunta, mu ake kashewa, kuma Allah ya hana zalunci. Allah yana subhanahu wa ta'ala na cewa ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Saboda haka Allah ya ce a cikin hadisul kudusi ne har yanzu, la'ansurannaka walau ba'da hin, wallahi sai na taimake ka ko a bayan wani lokaci ne. Saboda haka mu riki addu'o'in nan da muka sani, ba wai wani abu ne boyayye ba fa, a'a, wannan hasbunallahu da ka sani, wannan la haula da ka sani, wannan ayatul kursiyu da ka sani, wannan li'ilafi da ka sani, wannan laqad ja'akum da ka sani, wannan kul huwallahu da ka sani, wannan falaki da nasi da ka sani, su ne fa addu'o'in, ba wani abu nesa. A ɗauki adadi ana yi, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, an qalabu bi ni'matin min Allah lam yamsasu su, haka Allah ya daga ƙarshe, wa tabaw ridwan allazina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum ila faqalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim cikin wuta, abin da ya faɗa kenan, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Saboda haka ga basmala da la haula, ayatul kursiyu, laqad ja'akum, wayannan duk su ne addu'o'in, ba wani abu a cikin sa. Duk wani ayan da ka gani tana ta'alliki da neman sari da waye-waye, dukka a cikin Qur'ani da hadisan manzo Allah, a zauna a karanta shi, a yi ta yi, Allah zai ɗauka mana ɗauki insha Allah ta'ala. Kuma kamar yadda muka samu sauƙi shekaru 2-3 da suka wuce, in Allah ya yarda Allah zai dawwar mana da zaman lafiyar mu fiye da da.
Ba abin da ya gagari Ubangiji. Ya Allah, mun san cewa ba su gagare ka ba, kuma ka san su. Saboda haka Allah, kai mana maganin su. In za su shiga hanya akwai masu shiryuwa, Allah ka shirye su. In kuma babu, ya Allah, bayinka ne, ka san yadda za ka yi da su. Allahumma alayka bihim fa innahum la yujizunaka abadan ma dama muqassar madan. Allahumma khuz mu'aza azizun muqtadir tarmihim bi hijaratin min sijil. Allahumma khuz mu'aza alqura wa hiya zalimatu inna aza alimun shadidun. Allahumma dammirhum kulla mudammirin. Allahumma mazziqhum kulla mumazzakin wa khuzhum min haythu la yahtasib. Allah, ka sa mana hijabi tsakaninmu da su kamar yadda ka sa hijabi tsakaninmu da Yajuja da Wamajuja. Allah, ka raba tsakanin mugu da mutumin kirki yadda ka raba tsakanin gabar da yamma. Ya Allah, ka raba tsakanin azzalumai masu kashe mutane, masu cin zarafin al'umma da dukiyoyinsu, da Allah ka raba su da su kamar yadda ka raba tsakanin sama da kasa. Ya Allah, ka kiyaye mu, Allah ka sare mu. Ya Allah, kamar yadda ka seratar da al'umman Annabi Musa alayhi salam daga kaidin Fir'auna da kashe-kashe, Allah ka kiyaye al'umman jihar Maiduguri. Allah ka kiyaye al'umman jihar Sokoto, Katsina da sauransu wanda bandits ya dame su suma. Allah ka ba mu zaman lafiya a arewa. Allah ka kwashe wannan fitintunun nan gaba ɗaya. Innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.